Faruwa da musulmai a ƙasan nan? Me ake yi? Wa yake yi? Ina evidences? Babu data ko ɗaya. Yanzu akwai lokacin da na taɓa wani, muka taɓa wani aiki, da yawa daga yan uwa a nan sun ba da gudunmuwa cikin aikin. Gaba ɗaya aikin bai kallafa mu ya kai naira miliyan 1 ba, amma an sami data ya kai, ina zan ya fi shafi 200 na marakiz ɗin missionaries a cikin arewacin Najeriya da wuraren da suke shiga cikin Maguzawa da Fulani da Hausawa Musulmi da mai Nufawa da Bare-bari da sauransu suna kira. Ina suke yi? Menene methods ɗinsu na yi ɗin? Wasu wurare ne marakis uwansu? Aiki aka yi, aka samar da document ya kai, ya fi shafi 200. Kamar yadda na ce, a budget ne bai kai miliyan 1. Kuma matasa ne 'yan sa kai, ba su jiran a ba su ko kobo, haka suka zauna suka yi wannan aikin. Muna nan da su, amma ba mu tapping resources ɗin da Allah ya bamu, ba mu amfani da baiwan da damar da muke da ita. Muna nan muna bacci, muna shagala da ƙananan abubuwa. Yanzu fa duk abin da nake maganan nan, budget ɗin da zai bayar ba ma wani aiki ba ne fa. Inda kawai ɗaliban jami'a za mu riƙa zuwa Department of History, Department of kaza, sociology, menene, mu riƙa zuwa muna samun ɗalibai haziƙai. Da Allah, wane zai research na masters, muna roƙon ya mana aikinsa na masters ko PhD akan rikicin addini na Taraba daga shekara kaza zuwa shekara kaza, ya nemo wasa'ik da mustanadat da komai da komai, mu kuma za mu supporting ɗin research ɗinsa daga center mu kaza ta musulunci. Za ka yi mamakin abin da cikin ƙanƙanin lokaci ga yara nan 'yan baiwa suna min kuɗi ne, ka sami wasiƙar da kimanta da muhimmancinta wajen countering waɗannan da'awin na zalunci da kuma kai, ban san ya zan bayani ba, ban san ya zan bayani ba, amma muna bacci mai tsanani ƙwarai, muna minshari al'ummanmu. Idan har za ka ga manya-manyan marakis ɗinmu, National Mosque, tabarakallah, ga gini nan dala miliyan kaza, amma ba mu da ɗaki ƙwara ɗaya na bincike irin wannan. Ga manya-manyan marakis ɗinmu nan, tabarakallah, gini kan za a yi, amma me ake yi wajen abin da ya shafi tarihi, huwiya, identity ɗin al'umma da masir ɗinta da makomanta? Akwai ɗaya daga cikin masu wannan binciken in da muka zauna da shi, yana gaya mu Malam Ibrahim Ado Kurawa irin frustration ɗin da ya samu a ƙoƙarin attajirai su yadda su taimaka su sponsoring wasu researches da suke so su yi irin wannan. Wallahi ban san lokacin da ne ta zubar da hawaye. To gaskiya 'yan uwa, muna buƙatar mu koma hayyacinmu akan wannan jam'ul wasa'iq ɗin nan. Ina ganin yanzu wallahi wallahi, a yi haƙuri, zai yi a ce na yi kwaɓa. To ba zan ce hakan ba, dan ka san muna da shagala da ashka shakliyat. In na ce ya fi kaza muhimmanci, sai a koma a yi ta gardama akan wanne ya fi muhimmanci ɗin, maimakon a mai da hankali akan ma'anan. To na ki in ce, ba zan ce ya fi kaza muhimmancin ba, amma muhimmancinsa a yanzu a ginin al'ummanmu ba ƙarami ba ne. Kuma dukkanmu masu laifi ne, da ni da kai da shi da su, dukkanmu muna da laifi wajen Allah akan wannan rashin yin wannan. Wallahi har sai mun yi, dan shi ne fardul kifaya ɗin. Ba wai sallan janaza ne kaɗai fardul kifaya ba, shi ne fardul kifaya ɗin. Idza qama bihi al-ba'd saqata anil baqi. Kuma hanyar da za a bi ai ba wani abu mai wahala bane. Allah ya taimake mu. So gaskiya gaskiya wannan challenge ne ga attajirai, challenge ne ga masana su haɗu da attajirai su samar da irin waɗannan independent Islamic research institutes ne, waɗanda aikinsu zai zama bincike, kuma gashi za a empowering yara matasa 'yan baiwa. Dama ce ta a ƙarfafe su, kuma a lokaci ɗaya su sami aikin yi, su yi aiki. In ana so a aikin mai yuyuwa ne, ba mu rasa 'yan baiwan da za su iya wannan aikin ba. Sun rasa support ne, sun rasa support ne. Kuma dukkanmu muna da laifi. Wai na ce attajirai, dukkanmu attajirai ne.
Domin addinin Musulunci baya ɗaukewa wane ko wane me zai iya a cikin irin wannan. Komin ƙanƙantan abin da zaka iya ya waje ba kai. To lallai wannan yana cikin mafi girman aulawiyat ɗin da ke gabanmu a yanzu, mu tabbatar mun sami waɗannan marakis ɗin. Kuma maimakon wannan ya je ya yi nashi shi kaɗai a ɗaki, wannan ya je ya yi nashi, mu gaya za mu yi mu riƙa haɗuwa muna yin masu ƙarfi. Kai attajiri, maimakon ka tsaya biyan ma mutane, to in bar wannan shi ma kar in faɗi ya zama magana. Gwada mana, gwada mana, in ma buƙatar kake da ita wajen Allah, gwada, ina neman Allah ya biya mun wannan buƙatar, zan sponsoring research akan dukkan crisis ɗin Kaduna tun da aka fara 1987 zuwa yau, shekara 38 misali. Zan sponsoring researches, zan je jami'o'i in ɗauki best kwakwale na yara masu masters da masu PhD, in ba su grant ƙarami, waɗanda suke coursework, in roƙi supervisors ɗinsu su yi masu recommending, su taimake su su yi researches akan waɗannan abubuwa, nagartattun researches. Mu sami 'yan baiwa daga cikin masananmu su yi rubutu, mun biya su ma. Doctors da professors da suke jami'a sun underpaid doctors and professors, su yi researches a cikin waɗannan abubuwan. Muna ɗaukar nauyi. Yanzu wannan Matthew Hassan Kukah da duk ya dami mutane da an magana kowa na tsoron Matthew Hassan Kukah, ba fa wani abu bane fa, alƙalaminsa ne, alƙalaminsa ne, research yake yi. Kuma shi kenan yanzu in kana neman wasa'iq akan abubuwa da yawa a arewa daga wajen Nigeria, kana ji kana gani, sai dai ka koma wa irinsu, don su suke da marakis ɗin binciken da kuma suka cika sharuɗan da duniya take ɗauka sharaɗi na bincike a zahiri. Mu muna can muna gardama akan ƙablu da sadalu, muna gardama akan jalsatul istiraha, muna kashe kanmu akan hukuncin. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Abu na gaba, kada mu yadda a ja mu cikin rikici. Kada mu yadda, duk yadda za mu yi mu guje wa rikici. Don yanzu ba wai za a sana'anta, don in suna son wannan da'awin nasu su sami yadda za su gaskata shi, za su ƙirƙiri ma 'yan kishin musuluncin ƙarya, za su sana'anta Matthew da Jacob da Joseph, su mai da su Babangida da Salisu da Rabi'u, su sa masu rigan musulunci don su je su ɓata sunan musulunci. Sannan kuma za a yi amfani da wawayen musulmai kuma har yanzu za a haɗa da su don a tada tuka ci gaba da tada tarzoma da fitina domin su sami abin da za su gaskata wannan da'awar tasu ta ƙarya. To dole malamai da iyaye su ƙara ƙoƙari wajen jan hankalin almajirai da 'ya'ya su nisanci ƙwarai yarda shiga cikin duk wani abu na rikicin addini tsakanin musulmai da abokan zamansu a wannan ɓangaren na ƙasanmu. Allah ya taimake mu. Abu na gaba, kada mu yadda da inhizamiya, wata kada mu yadda mu zama apologetic, kada mu yadda mu zama masu rauni, wai irin shikenan muna tsoro don kar a yi mana kaza, saboda haka za mu ƙi yin kaza. A'a, mun san ƙarya aka yi, mu tabbatar wa duniya ƙarya ake yi a waɗannan abubuwan a aikace, amma kar mu karɓi inhizam, kar mu karɓi inhizam a matsayinmu na al'umma. Dan abin da suke so kenan, shikenan sun ƙara mai da mu bauta, sai kuma su fara mana shifta na abin da suke so da yanda suke so. Ku bari a gefen masallaci, kamar yadda na ce, a yi coci dole, ko kila ma masallacin in musulmai sun shiga sun yi sallah su fita, kirista su shiga su yi ibada. Kuna ganin abin kaman ba zai yoyu ba, amma in har za a kakkashe ku gaba ɗaya ma a ƙarar da ku, garin musuluncin ma a juya a mai da shi na wasu daban, to menene kake ganin kaman wannan ba zai yiwu ba? Ko kuma dole a yi gidan rawa da sai da giya a cikin birni. Kamar yanzu misali mu ganuwan Zazzau, ai kaga ba coci, amma akwai unguwa guda, irin ijtihadin su ne, sun yi unguwa guda an ba waɗanda ba musulmi ba. To ba a yadda ba, dole a shigo cikin birni a yi coci, a shigo cikin birni a yi gidan batsala.
Idan ba a yi haka ba, to ana takura wa Kirista. To kar mu yadda da wannan inhizamiya ne, kar mu yadda da shi har abada. Abin da yake daidai ne, daidai ne. Na tabbata kyautatawan da musulmai suke wa waɗanda ba musulmi ba a Nigeria, a garuruwan musulmai, wallahi musulmai ba su samun 1 bisa gomansa a garuruwan waɗanda ba musulmi ba. To saboda haka kar mu yarda wannan shayaniyar.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kafafen yada labaranmu, 'yan jaridunmu da sauransu, mu karfafe su da duk abin da za mu iya, da duk wasa'ik ɗin da muke da shi. Kar mu ɓoye, mu fito da su don duniya ta sami haƙiƙanin gaskiya, ta san gaskiya akan waɗannan abubuwan da sauran abubuwa. Amma akwai magana ta biyu da nake so in yi, wanda ina ganin shi ma muhimmi ne ƙwarai da gaske, duk da za a iya cewa koma bayan wannan shine da yake mun daɗe ba mu yi karatu ba, bana ƙasa. Bayan bana nan akwai taro da aka gayyace mu a Kaduna na haɗin kan al'ummar musulmi, da wasu dalilai bayan haɗin kai wanda ni bana nan ban sami halarta. Bayan shi wasu abubuwa sun faru, wani ɓarayi kuma sun yi wani raddu fi'il haka akan wannan da sauransu. Abu na farko ina so in ce duk wani abu wanda yake nufinsa haɗin kan musulmi ne, don wannan ya bayyana dama abin da dama mun sani cewa da yawa ba su yadda da haɗin kan al'umman musulmi ba ne, ba su yadda da waɗanda suke gani a cikin maganar ba ne. To alhamdulillah, mu mun yadda da su, mu mun yadda da su. Don haka a duk abin da zai zama dalilin haɗin kan musulmi, duk wani ƙoƙari na haɗin kan musulmi, amma haɗin kai ba mai ware wani ɓangare ba, ba haɗin kan da za a ce za a haɗa kai da musulmi wane da musulmi wane ban da musulmi wane ba. Haɗin kan da zai haɗa dukkan al'umman musulmi, kullum mu shi muke nushdan, shi muke kira zuwa gare shi, ba haɗin kan wata ta'ifa ba ce. Da haka haɗin kan da za a haɗu dan a yaƙi wani sashin musulmi ba ma ciki. Kowa zai wannan haɗin kan, ba ma cikin wannan haɗin kan. Haɗin kan da muke so shine, don haka da waɗanda suke wancan ƙoƙarin da waɗanda suke wannan ƙoƙarin, mu muna na a tsake, duka muna jawo su da a zo a haɗa kai tare gaba ɗaya. Kuma haɗin kai baya nufin yarda da abin da wanda kake kira zuwa ga haɗin kai yake kai ko kaɗan, ba yana nufin yarda da abin da yake kai ba ne. A yana nufin na farko maslaha mai girma ta musulunci, mu zo mu san cewa akwai wannan maslahan a gabanmu. Na biyu, saɓaninmu mu tattauna su a ilmance. Kuma mu alhamdulillahi muna karɓan haɗin kai ba tare da shar'i ba, kuma wannan shine karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka mun san sulhul hudaybiya ko mun san ya sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya sauka daga abubuwa da yawa da har sahabbai suke ganin yayi yawa a biyayyan su ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma saboda girman abin da aka nufa din ya yadda da sauka da duka waɗannan, har da rubuta sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da rubuta sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duka dai waɗannan abubuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da a Ya haƙuri da su, da hana su shiga, hana musulmi in yi hijira ya zo wajen musulmi a mai da shi hannun kafirai, da duk waɗannan abubuwan aka yadda saboda to haɗa kai ko zaman lafiya da kafirai fa kenan ake magana, balle haɗa kai tsakanin musulmi da musulmi. Shehun mu muna da wani quote muhimmi da ni sama da shekara 30 babu ranar da bana tuna ta. A ɗan jarida ya tambaye shi cewan almajiranka nawa? Ya ce ai ni ba party chairman ba ne, ba lastu za'ima hizbin wala mu'assisa ta'ifa, wa inna alladhi yahummuni bidarajati al-ula huwa an yahdiya Allahu shakhsan aw iddata ashkhas ila dinihi biyadi aw biyadi ghairi. Abin da ya dame ni shine Allah ya shiryar da wani bawa a hannuna ko a hannun wani na. Nan wajen ba karamar magana bace, ba karamar magana bace. Ba damuwa na a ce ni ne a hannuna abin ya yuyu ba, a'a, a yi nasaran abin a hannuna ko a hannun wani. Don haka mu damuwar mu al'umman musulmi ta haɗu a hannunmu ko a hannun waninmu a yi nasara. Wallahi baya cikin manufanmu sai mu ne muka haƙƙaƙa shi, amma dai muna son al'umma gaba ɗaya ta haɗu, ba zaɓaɓɓen haɗin kai ba wanda za a zaɓi wanda za a zauna da su. Sannan ba za mu yadda da kowane tahaluf da za a yi mumarasan unf da cutarwa ga wani sashin musulmi ko a yi ƙoƙarin amfani da ƙarfi. Yanda zan ba da misalai da yawa, amma ina ganin zan iya bari sai gobe dan kar ne gaggawa. Mu a riƙa amfani da ƙarfi domin danna wasu sashin musulmi dan ana jin ana da ƙarfi. Wannan bai taɓa aiki a tarihin duniya ba, ba a taɓa gwada shi aka yi nasara ba. Ban san ko an fahimta ba. Tun da aka yi duniya. Don haka idan a baya ba a yi nasara ba, karke tunanin yau za a yi nasara. Idan har zanadika za su zo da zindiƙancin su a gwamnati ta yaƙe su ta duk, ba wanda bai san abin da ya faru na zamanin a Banu Umayya da Banu Abbas da abubuwa, ko a ce Banu Abbas ɗin bi tahdid, da abubuwan yaƙan zanadika ba. Kuma ba wanda bai san yadda suka yi ƙarfi suka shiga cikin mulki har da yaƙan nasu da ake zanadika ake magana. Saboda haka yaƙan ba a yaƙan tunani da makami. Ba a ɗaukan makami ka ce za ka yaƙi mutumin da ya zo da tunani. Da tunani kaɗai ake gyara tunani. Wannan ƙa'ida ce da ba za ta taɓa canzawa ba. Kuma misalai a kansu ba iyaka, kamar yadda ya ce a mun haƙuri zuwa gobe. Babu bai taɓa faruwa an yi amfani da makami ba. Yanzu 'yan Shi'a a Nigeria, menene ba a yi masu ba? A rana ɗaya an kashe kusan mutum 1000 a cikinsu. Ya hana a yi Shi'a? Ya hana a yi Shi'a? Ba abin da gwamnati ne ta wuce ba ta yi masu ba, babu ko? Amma bai hana a sami Shi'a ba. Don haka wato da makami da ƙarfi da ta'addanci ba za ka taɓa iya, da ƙam da zalunci ba za ka taɓa iya yaƙan tunani ba, don tunani a ƙwaƙwalwa yake. Gyara ƙwaƙwalwa ake yi idan ana so a gyara tunani. Da haka a yi tunanin ga wani wasu sun bulla, kuma kullum mu mun fi son soft target ga masu haɗari a daji, masu wanda suke ainihin matsala, suna kashe al'umma, suna yaƙan al'umma. Amma kullum wanda ba yi da ko wuƙa shi muke so kuma mu je mu tsokana. Alabashi in ba a hankali ba a juya shi, shi ma ya koma ɗan ta'adda na uku ko na biyar ko na 10. Ko ba mu ce muna goyon bayan da'awan masu da'awan ƙur'aniyun ba, amma ba mu yadda da amfani da ƙarfi ko danniya ko kowane irin abu domin yaƙan abin da suke kai ba. A'a, a tattauna da su da ilimi da hiwar, amma ƙarfin gwamnati, a shigar da gwamnati. Ya kamata gwamnati ta zama mai hankali, ko da yake ban sani ba ko gwamnatin ma za ta faɗa kuskuren da gwamnatin ta gabata ta faɗa, amma ban zato akan 'yan Shi'a nake ba da misali, wanda yake na san abu da yawa akan wannan gwargwado, wato wanda gwamnati ta wuce ta faɗa na kam'i da zalunci da kisa, kisan mai uwa da wabi, kisan mai uwa da wabi, da da'awan wai sun tara hanya, sun tare wa wani soja hanya. Mu da yake a garinmu ne mun san abu da yawa.
To saboda haka waɗannan abubuwan ya kamata mu yi taka tsantsan da su, mu gane cewan a babu laifi idan tunani mara kyau ya ƙulla a ƙalubalance shi da tunani da tattaunawa, amma kada gwamnati ta yi tunanin za ta iya ɗaukan mataki na ƙarfi. Ban san oh, an ce in daina magana akan wannan, to na daina. Wato da zan ba da misali ne da wani bawan Allah da ban san yanzu ko lokacin da kafin a yi masa abin da aka yi masa, ban san wanne ya fi mabiya ba. Wato shin da aka yi abin da aka yi, an rage masa mabiya, an rage wa da'awansa ƙarfi, ko ba a rage wa? Da yake duk bamu research, yasa duk irin wannan bamu sani. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.